Gwagwarmaya na zaɓe za ka yi ne saboda ka sauke amana take kanka, kuma ka tabbata a ciki kada ka cutar da wani. Yauwa.
To wannan amana ta ina ne ta samu rauni?
Ita amana ta samu rauni saboda lokacin da aka yi zaɓe. An yi zaɓe local government, ita Adamawa tana da jihohi guda 21 ne.
Ƙananan hukumomi.
Ƙananan, oh sorry, haka ne. Tana da ƙananan hukumomi guda 21. To an gama tattara zaɓe na local, ƙananan hukumomi guda 20. To sai wanda ta rage ita ce ana ce ma local government ta Fufore. To an dawo wajen ka mun zo muna gurin ana wajen collation center tattara zaɓe. Sai aka ce ma ana buƙatar in ba da wani form saboda waɗansu mutane sun je sun ƙwace wannan akwatin sakamakon zaɓe. Eh, an na Fufore an je an ƙwace. To na ce wa shi commissioner of police, to in dai mutane za su zo su a ce an ƙwace, wayan sun ƙwace, akwai an kama mutane ne? Akwai wanda aka kama? A amsa. Kuma su 'yan jam'iyya ɗin ya kamata su ma ce akwai wanda aka ce an samu dai an kama wani. Amma saboda ba wannan wuri ne na wannan abun nan ba, in dai an buƙaci fom a sami canji shine babban abin da za a yi saboda kar a samu matsala.
Wato wannan fom ɗin ana nema ne za a sake Zayyana.
Sake, yawwa. Bayan da wannan zuwa, yawwa. Wannan zaɓen da a sake mai da shi, sake dawowa. To amma abin da ya ta yi, na ce maka na dai na ce a je a yi. Amma ta yaya za a yi a ce an ɗauki wannan fom ɗin an tafi da shi? In dai an tafi da shi, ina za a samu wani rubutun da za a zo a yi? In dai an ƙwace ne an tafi da shi. Ka gane magana?
Eh, ƙwarai.
In an ce ya taya ko ya da a yi tafi da shi. To sun bar wani, suka bar wani. Saboda tashi hankali kuma kar a samu matsala ce, sai na sa hannu a wannan fom ɗin. Na bayar na ce a je a yi.
Kenan za ku karɓa waɗanda yake hannun su agent agent kenan.
Yawwa.
Ku haɗa.
Eh, yawwa. Da muka zo muka yi wannan, aka yi rubuta, aka dawo, muka dawo wajen matattarar zaɓe. To shine sai muka samu wannan, aka kawo wannan sakamako wanda aka je aka sa hannu. Wanda aka je aka sa hannu, an ɗauko an kawo mana. To kuma akwai wani, kamar yadda aka sani, lokacin da aka yi zaɓe da BVAS ɗin nan, kana zaɓe zai hau sama, ya tafi can gurin da aka Yawwa, da na'ura.
Na na'ura.
Zai tafi can da aka je nan can. To da wannan takarda da aka dawo da wannan sakamakon zaɓen, to sai na ce to shi wannan sakamako da aka kawo akwai matsala a ciki. Saboda akwai wajen 'yan local, 'yan jam'iyyu kamar guda shida ba su sa hannu a cikin wannan sabon takardar sakamakon da su suka kawo.
Haka.
Ka gane ko? An kawo, muka ce bara a yi, ni ba za mu yi amfani da shi ba. Sai dai zuwa gobe da safe mun sake karɓo wannan na IReV.
Haka.
Sai mu zo da wanda suka kawo ɗin, sai mu zo mu haɗa mu ga wanne ne daidai. Ka gane?
Eh.
To, muka yi ƙarfe 8 an kawo wannan, muka ce mu ba za mu karɓa ba. To, sannan da muka ce ba za mu karɓi wannan sakamakon ba, tashin hankalin kuma ya isa. Aka samu mummunan tashin hankali.
Daga su 'yan siyasa.
'Yan siyasa. Dole sai an karɓa. Na ce ai ba dole. Ai ba yadda za mu yi shi dole. Dole mu kowanne hakkinsa yana kanmu. Kuma mu sai mun taimaki kowa. Saboda ba wani wanda zai bugi ƙirji ya ce mana ya mana abu, ya mana wani abu ne wanda ko kuma mana wanda muna son wannan bar wannan. Dole ne mu yi adalci. To muka bari, kace su yi haƙuri. Lokacin da a yi kamar cewa abin da kuke cewa downloading na wannan IReV ɗin.
Wato da a sauke shi.
Da a sauke shi. To, Sai muka, in ka zo ka ce za ka sauke shi, aka ce a lokacin da ka samu awa 5, a lokacin kuma ƙarfe 8 ne na dare, sai za ka samu awa 5. To yaushe za ka yi mai dawo mai rage da wani ma mai ya bacci zai daga shi zai dame shi. Shi ne muka ce tun da yake haka ne mu bari a kai shi. Shi shugabanmu Professor Muhammad Laminu Mele da mataimakin jami'ar Maiduguri, to ya ba da bayani, ya sanar cewa to da mu dawo gobe lokacin an gama ita wannan na wanda yake an zo an sauke shi, za mu dawo gobe ƙarfe 2
Na rana.
Eh, na rana, saboda da wannan wanda yake hannunmu da wanda yake can wanda za a sauke shi, sai mu zo mu haɗa. To da muka zo muka zanna, aka zanna muka zanna, aka yi ta ƙiƙaƙa. Amma abin da zai abin nan, shi wannan wanda aka kawo jiya da wanda yake a rabe akwai bambanci.
Da kuka zo tantancewa.
Da muka zo tantancewa akwai bambanci, domin wannan wanda na zaɓen majalisun ƙananan hukumomi kenan, ko kuma a ne na Adamawa, na gidan majalisa na Adamawa, an sa shi a ciki. Sakamakon zaɓe wanda aka yi ɗan majalisa na jihar Adamawa, dokokin jihar Adamawa, an haɗa shi da wannan. To ka ba zai yiwu ba. To shi sa muka ce da muka duba akwai yadda aka yi kasa, akwai komai, akwai tsari na doka. Hakan ne muka ga muka ce to mu wannan zaɓe ba zai zama to cewa mun sanar ba cewa ga wanda ya ci ga kuma wanda ya faɗi. To shi ne muka ga dole wannan takaddama sai an warware ta. To shi ne muka kira, ni na gaya musu, na ce da dama akwai ita dokar, wato tsarin doka na ita Electoral Act tana da tsari. Na sami irin wannan takaddama, to akwai yadda ake warware shi. Kuma shi ne in ka duba kashi na section 64, ƙaramin kashi na huɗu, na shida, da kuma kashi na bakwai da takwas, haka kuma kashi na section na 51, kashi na, to waɗannan Duk sun yi bayani.
Duk sun bayani.
Wasu inda yake wani akwai takaddama, akwai matsala, ai sai mu je mu ita, sai mu ga uwar wannan ita national hukuma, sai mu gaya musu.
Ita
To fa da muka ce ba za mu yi haka ba, dama ana cewa yan siyasa ana nan sai dai a yi declaring, wato wurin sai zamanto ya rincaɓe. Shi kwamishinan 'yan sanda ko ya razana ne ko me dalili, ya ce a bai da tabbacin
Wato kare lafiyan.
Ya kare lafiya na Adamawa, shi professor. Ya ce ai ko da kare lafiya, kafin na zo nan shi ke kare ni. Muka bari. Da muka je muka ce muka yi, shi ya yi announce cewa wannan zaɓe ke cewa ban san ko 'yan jarida incomplete, ba yi da ba yi shi ba.
Ba kammala shi ba.
Ba kan bai kammala ba. To da muka faɗi wannan fa, shi Ado naka ya je, kai matsoraci ne. Ado ya je yana wurin bai rincaɓe, wurin ya rincaɓe. Nan da nan na kira komanda na brigade commander na yawa na Civil Army Brigade da kuma commandant na Nigeria Air Force Base cewa ga halin da muke ciki. To nan da nan sai suka zo wurin, suna waje, kuna gani dai yanzu na maka bayani ne, kun ga abin da ya faru. Sai wayan sun taso ko da su tasa ma, ma na girma mutum da ba zai ci ba ta ba.
A ƙwarai.
To suka zo.